Yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankus ala nafsihi. To shine sai malam yake cewa tadammana hadhihi al-ayatu, wa'annan ayoyin sun kunsa min fadlihi, na falalar manzon Allah, was-sana'i alaihi, da kuma yaban da Allah ya akan shi, wa karimi manzilatihi inda Allah ta'ala, da kuma girman matsayin da annabi yake da shi na karamci a wajen Allah, wa ni'imatihi ladaihi, da kuma ni'imar da Allah ya yi wa manzon Allah, ma ya qusurul wasfu, wanda sifantawa zai taƙaitu an lintihai ilaihi, wajen kai ƙarshe zuwa gare ta. Fabtada ajalla jalaluhu, Allah wanda girman su ya fi na kowa sai ifara da kansa, bi ilamihi, da sanar da shi annabi, bima qadahu lahu min alqada'il bayyin, da abin da ya masa hukunci na hukunci bayyananne, bi zuhurihi, ta hanyar wato samun nasara, wa galabatihi, da rinjayen da yi, ala aduwihi, akan makiyansa, wa uluwi kalimatihi, da kuma ɗaukakar kalmarsa, wa shari'atihi, da kuma shari'arsa, wa annahu maghfurun lahu, sannan shi manzon Allah abin gafartawa ne, ghairu mu'akhadin, ba za a kama shi ba, bima kana wa ma yakunu, da abin da ya kasance in ya kasance, da abin da zai kasance nan gaba inda zai kasance. Kamar yadda Alfazazi yake faɗa cewa rasulun karimun ma asaqatu rabbahu, manzo ne mai ƙarancin da ɗaya bai taɓa saba ma Allah ba. Qala ba'duhum, sashen malamai suka ce arada gufrana, Allah yana nufin gafaran ma waqa'a wa ma lam yaqa, abin da ya auku da abin da ma bai auku ma, ai annaka maghfurun laka, an gafarta maka. Wa qala Makki, Makki ya ce ja'ala Allahu al-minnata, Allah ya sanya baiwa sababin lil maghfirati, shine sababi na gafara. Wa kullum min indihi, dukkan su daga gurinsa, wajen shi, la ilaha ghairuhu, Allah da ba wani abin bauta da gaskiya, minnatan ba'da minna, baiwa bayan baiwa, wa fadlan ba'da fadlin, falala bayan falala. Sun maƙala, sannan sai Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alayka, don Allah ya cika ni'imarsa gare ka. Kila wasu malamai suka ce bi khudu'i man takabbara laka, duk mutumin da ya yi maka girman kai a farko, ya nuna baka isa ba, sai Allah ya kankan da shi, ya dawo ya jawo. Ai wannan dalilin ne yasa in aka zo taron farko, taron da za alkiyama, taron da in aka yi wannan taron aka watse, Allah ba zai sake haɗa taron ɗan adam irin wannan ba. Ko kuwa a mahashar ba akwai wanda farko suna ganin ma dan mai Allah zai aiko annabi ba, kawai a jiya a aiko wannan baban shi bai mutu ya ban mai ko sisi ba, kuma ya ce wai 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 a ce su bi shi. To ai shi ma Allah ya san ba zai yi ba. Ga manya-manyan masu kuɗi kinkima kinkima, ga wani ga wani, amma akwai mutumin da mun san baban sha mata bai ba, kuma Allah ya aiko a cewa shi ne annabi. Wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. In sa ga manzo Allah sai a ce wai ka kalwai dan Allah, wai yanzu wannan shi Allah ya aiko annabi. Eh, to tunda akwai wanda suka yi wannan, to sai an tara taron da babu irinsa. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala a ranan ya nuna ba wanda yake isasshe sai shi wanda suka rena ɗin. Ko kuwa waƙila bi fathi Makka wa Ta'if, yana ciki buɗe Makka da Ta'if. Waƙila yarfa'u dhikraka fid dunya, Allah ya daga darajarka a duniya, wa yansuruka, ya taimake ka, wa yaghfiru laka, ya gafarta maka. Fa a'lamahu, Allah ya sanar da annabi bi tamami ni'matihi alaihi, da cikakkiyar ni'imarsa gare shi, bi khudu'i mutakabbiri aduhi lahu, da kankan da kai duk wani wanda yake ya ganin ya isa wa annabi girman kai, wa fatihi ahammil biladi alaihi, da buɗe mafificin gari a gare shi, wa ahabbiha lahu, sannan mafi soyuwa gare shi, wa raf'i dhikrihi wa hidayatihi, da daga ambatansa da kuma shiryar da shi as-siratal mustaqim, wato tafarki madadaci, al-muballighul jannata, wanda wannan tafarki madadaci din shi zai kai ka zuwa ga aljanna, was-sa'ada, da kuma samun arziki na lahira, wa nasrihi, da kuma taimakon annabi, nasaral aziza, taimakon da yake mabuwayi, wa minnatihi, da kuma yin baiwa ala ummatihi almu'minina, akan al'ummar sa masu imani, bis sakinati wat tumaninati, da natsuwa ta jiki da natsuwa ta zuciya, allati ja'alaha fi qulubihim, wanda Allah ya sanya ta a cikin zukatansu, wa bisharatihim, da kuma yin bishara zuwa gare su, bima lahum inda rabbihim ba'du wa fawzihim al'azim wal afwi, Bima lahum, da abin da suke da shi, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, ba'adu, bayan haka, wa fawzihim azim, da samun babban rabo mai girma, wal afwi, da afwa, anhum, daga gurinsu, wasitir, da sitir cewa, li dhunubihim, akan zunubansu, wa halaki aduwwihi, da kuma halakar maƙiyansa, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa la'anihim, da tsine musu, wa bu'dihim, da nisanta su, min rahmatihi, daga rahmar Allah, wa su'u munqalabihim, da kuma mummunan makomansu. Wancan abin da malamai suke faɗa aka ce wakila kankan da kai, in ka haɗa su, idan aka zo fassara aya tana ɗaukan ma'ana ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma dukkan ma'anan masu kyau ne. Jaza, ya halatta a fassara littafin Allah da shi, babu iskali. Shi yasa duka waɗannan abin da malamai suka faɗa cewa Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gaske ne Allah ya mai. Duk wani maƙiyin manzon Allah, Allah bai gushi ba, aja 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 aja, wallahi sai Allah ya kaskanta shi a gaban manzon Allah. Kuma wannan shine abin da zai faru tun daga duniya. Shi yasa Alfazazi yake faɗa, yake tadurrun nas, wato turran sirqahu yawma ba'sihi. Mutane sun san gaskiyar manzon Allah tun daga ran da Allah ya aiko shi, amma walakinahu fil nas lin nas wasadi. Sai dai dama baka rasa wani zai gane abu haka yake, amma saboda hasara sai ya ja ya ce bai yadda ba. Da haka sai ya ce a hasiduhu, ya kai wanda kake wa annabi hasada, mutu, to ka mutu da bakin ciki, inna aishaka an kadu, rayuwarka fa tana cikin tashin hankali fa. Saboda fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidun. Gashi nan ko ka ki ko ka so, haka da za a aje ana ambatansa a matsayin shugaba a duniya, a cikin addini. To kuma shugabancin sai ran da Allah ya tayar da mutanen farko da na ƙarshe, lokacin da duk wanda ya ƙi sallama, wallahi sai ka sallama akan tilas, ba yadda za ka yi. To haka nan al'ummarsa. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mu maka aiko ka kana mai shaida akan wannan al'umma taka, sannan kuma kana mai bishara ga wanda ya bi Allah. Naga wani ya ci naɗi, wai shi ma fasto ne, amma wai shi ma shek ne. Wallahi ya ci naɗi shek, wai ya ja wannan aya inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, wai shi ma mubashir ne, amma bai ƙara sabo wa nazira ba, musamman zai yi gargaɗi da shi ba, shi kuma in ba a yarda da shi ba. Mu dai annaba abu biya hada bishara, in ka ba Allah ka kadaita shi, baka hada shi da kowa ba gurin bauta. Nazir kuma kishiyar haka, wuta da bala'i tana nan tana jiran ka in ka kibin Allah. Al'aya fa'adda mahasinahu, Allah sai ya ƙirga ababan da yake masu kyau ga annabi, wa kasa'isahu, da ababan da annabi yake banta da shi, min shahadatihi ala ummatihi, na shaidar da annabi yake da ita akan al'ummar sa, li nafsihi, ga kankin kansa, bi tablighihi risalata lahum, cewa annabi ya isan musu da manzanci. Kuma kowa ya san wannan, cewa manzon Allah ya isar da manzanci. Waƙila, wasu malamai suka ce shahidan lahum, manzon Allah yana mai shaida gare su, bi tauhidi, da tauhidi, wa mubashshir li ummatihi bis thawabi, yana bishara ga al'ummarsa cewa galada. Shi yasa ai kasancewa sa mubashshir ne ko bashiran, sai ya zamanto wanda duk aka yi musu bishara da aljanna sai a ce al-mubashsharuna bil janna, ko tunda dama daga ciki Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, umarni ma Allah ya bashi ya ce yayi. To ba haka kai annabi zai maka bishara ba, dole sai an samu asbabul bishara, shine al-iman wal amal salihu, imani da aiki wa shine al-mubashshir din. Abinda za a yi bishara da shi din shine al-mubashsharu bihi. Akwai wanda za a yi mubashara din shine al-mubashsharu bihim. Shi yasa zaka ga ai lokaci da aka samu al-mubashsharuna bil janna, wayanda aka yi musu mai wasu zaka ji suna cewa al-asharatu al-mubashshirina bil janna. Wannan kuskure ne, sai dai al-asharatu al-mubashsharuna, saboda al-mubashsharuna ismul maf'ul ne. In ka ce al-asharatu al-mubashshirina, masu yin bishara da aljanna su kansu. Amma al-mubashsharuna, waɗanda aka yi musu bishara da wa, tunda fi'lu amrin ne daga, wato fi'ilin daga bashara, mudari'in sa yubashiru, da haka ismul fa'il din mubashshir ne, ismul maf'ul din mubashshir, masdarin sa shine tabshir. Wannan shine ka'idar sa. To shine sai yake cewa waqila bil maghfirati, Da yin gafara, wa mundiran, da kuma yin gargaɗi, aduwahu, ga maƙiyan Allah ɗin, bil azabi, da azaba. Wa qila muhaddiran min ad-dalalati, manzon Allah yana gargaɗi da kashiri daga bata, li yu'mina billahi, dan mutum ya imani da Allah, thumma bihi, sannan sai imani da shi, man sabaqat lahu min Allah al-husna, wanda duk ya gabata a gurin Allah cewa yana da abin da yake mai kyau. Ai da ma akwai wanda Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha, ko wanda kalmar mu ta yabo ta gabata gare su, to wayannan an nisanta su daga wuta. La yasma'una hasisa, Allah ya ce ko motsin ta ma ba za su ji ba. To Allah ya sa alkiyama in mun je ko motsin wutar jahannama kada mu ji. Wa yu'azziruhu, da haka sai ya zamanto a wajen wa yu'azziruhu, ya karfafe shi, ayu jullunahu, su girmama shi. Wa qila yansurunahu, su taimake shi. Wa qila yubaliguna, su kai makura fi ta'zimihi, wajen girmama annabi. Wa waqiruhu ay yu'azzimunahu, su girmama annabi. Wa qara ba'dhum wa yu'azziruhu bi za'aini min al-izzi, wal aktharu wal azharu anna hadha fi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasun karanta bi za'ain, da zayyin guda biyu, min al-izzi, daga izza, buwaya. Wal akthar wal azhar, malan ya ce abin da yafi yawa yafi bayyana, anna hadha fi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan fa yana magana akan haƙƙin manzon Allah ne, saboda aya da ta zo da muka karanta ɗazu, Allah da ya tashi dan mu san yadda matsalar take, sai ya ce inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka ko? Waye mai aiken? Allah subhanahu wata'ala shine mai aiken. Ɗaya kenan. To ba za a samu ar-rasulu ba, dole sai ya haɗa ɓangarori guda huɗu. Dole sai an samu al-mursil, dama wa ya aiko shi, sannan sai an samu wato wace risalar aka aiko ta da shi, dan Allah ba zai aiko annabi ba ya ce je kana aike shi, ba zai bashi saƙon ya kai zuwa ga wasu ba. Sannan dole sai an samu wajen wa aka aika shi. To shi kuma da aka aiko din shine al-mursal, kuma shine ar-rasul. Da haka ar-rasulu shine al-muballighu kalama mursilihi, wanda yake isar da saƙon wanda ya aiko shi shine ar-rasulu. To inna arsalnaka, mu muka aiko ka, Allah ne ya aiko annabi. Zuwa ga wa aka aiko shi? Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wace risala aka aiko annabi da ita zuwa ga duniya? Shine wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Alkitabu was sunna aka aiko manzon Allah da shi. Sannan kuma shi da aka aiko din shine ar-rasul. To sai Allah ya ce shahidan ko wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi. Kun ga farko imani da Allah da manzon Allah. A wajen imani sai aka yi muƙarana, aka hada tsakanin Allah da manzon Allah. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai aka kawo ta'azir da ta'aqiri. Wannan yana da alaka da haƙƙin manzon Allah ne. Amma wa tusabbihuhu bukuratan wa asila, wannan yana da alaka da haƙƙin Allah ne. Sai Allah ya buɗe tsakiya dan ya nuna maka cewa yadda ka san haƙƙin Allah yana da muhimmanci, zai iya sa ka tafi lahira ka shiga wuta ka dawwama, to haka haƙƙin annabi yake. Da haka tashi sai aka kawo tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sannan sai aka kawo haƙƙin Allah a ƙarshe, wa tusabbihuhu bukuratan. Tasbihi Allah ake wa tasbihi ko manzon Allah? Allah ake wa. Sai aka kawo maganan tasbihi a ƙarshe saboda haƙƙin Allah ne. To shine sai malam yake cewa a nan gurin, wato a sun maƙala wa yusabbihuhu, fa hadha raji'un ila Allah ta'ala, wannan yana komawa zuwa ga Allah. Qala Ibnu Atiyya, Ibnu Atiyya yake cewa jumi'a lin nabi sallallahu alaihi wa sallama fi hadhihi sura, an tarawa annabi cikin wannan sura ni'amun muktalifa, ni'imomi mabambanta, min al-fath al-mubin, tun daga budi mabayyani. Wa hiya min a'lamil ijaba, wannan yana daga cikin wato alama, wato a sanarwa wacce take ta amsawa, wal maghfira, da kuma gafara. Hiya min a'lamil mahabba, wanda yana daga cikin sanarwa ta soyayya, wa tamamin ni'imati, da kuma cikakkiyar ni'ima. Wa hiya min a'lamil iktisasi, yana daga cikin wato sanarwa na keɓantacciyar daraja, wal hidaya, da shiriya.
Wa hiya min a'lamil wilaya, yana daga cikin keɓantacciyar daraja ta nuna soyayya. Fal magfiratu tabri'atun, da haka ita gafara wato tabri'a ne, wato kubutarwa ne da cewa wane min al'uyubi, daga kowane irin aibu ya kuɓuta daga shi. Wa tamamun ni'imati, da kuma cikakkiyar ni'ima. Iblagud darajatil kamila, kaiwa zuwa ga daraja wacce take cikakkiya. Wal hidayatu hiya da'awatu, shine kira il mushahada, zuwa ga ganin abu kuru da kuru. To za mu tashi wa qala Jafar bin Muhammad. Za mu ji cewa Jafar bin Muhammad ya ce, daga nan sai mu ji kuma mai ainihin wato ya ce dangane da wannan abin da ya shafi wannan sura ta inna fatahana laka fatahan mubina. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya sa mu rayu akan sunnarsa, sannan kuma Allah ka sa mu mutu ainihin wato akan ta. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.